Ko irin game ɗin nan yanzu da ake koya ma yara na harbe-harbe, a cire musu imani yake. Yanzu wani yaro nan da ya kware a game ɗin harbi da bindiga, da aka tambaye shi, ana hira da shi, "Me kake so a duniya?" Ya ce, "A ban bindiga in ta harbin mutane." Sai kuma gashi yanzu ya faru a Amurka, sai yaro ya shiga makaranta, duk daga game ne fa. Yara suna karatu, zai je buɗe musu wuta. Yara 10, mutum 19 yaro ya kashe. Kuma ka tambaye shi dalili, game ne. Game ɗin harbe-harbe ne. Yanzu zaka ga da harbe-harbe da na gudun mota, na ganganci, na zubar da jini. Babu game ɗin da zai gyara ma ƙwaƙwalwa na lissafi, na formuloli da za ka yi intajin kwakwalwarka. Daga karta sai ludo, sai na harbe-harbe, sai na gudun mota, su suka cika wayoyin yanzu. Sai ga mutum ya ce, "Wallahi damuwa ce ta mun yawa." Ba zai ce astaghfirullah wa la hawla wala quwwata illa billah ba, wai da game zai kwantar da hankali. Game ne zai kwantar ma da hankali? Wannan musifa ta duniya, in ba Allah ka kai kara gare shi ba, wannan musiba hankalinka zai kwanta da game? Sai mutum ya koma gefe, ce, "Wallahi abin duniya yawa, shi sa nake bari ma dan karta ko ne ludo." Ya gan shi yana ludo, kace haka, "Wallahi malam, damuwa ce ta yawa." To damuwa, ka ɗau Qur'ani mana, sai ka gaya wa mai damuwar. Wannan ai ƙarin damuwa kake yi, damawa kake yi. Ka gaya wa wanda ya kawo damuwar ya yaye maka. Amma ka zo kana yin abubuwa, kana ɓata kanka lokaci, kuma kana sa kanka bakin ciki. Ga bal ɗin nan ta shigo, nema take ta zama aƙida, ta wuce wasa, yanzu ta koma aƙida, ta zama soyayya da ƙiyayya. Har taro ake na magoya bayan wannan, a yanka shanu, a yi azumi, a yi sallah, saboda kulab ɗin Turai ya nasara kan kulab ɗin Turai. Hatta kai wani ma ya ce ya sa menene ɗinsa, wani ya sa shagonsa, wani ya sa wayoyinsa, wani ma shi da matarsa suka yi, in an ci wani zan ƙara miki aure, in ban an ci wani ko ba ci wani ban ƙara miki aure ba. To wata ran sai a zo ana abakacin auren ki in an ci wani. Kaga abu ya ɓaci. An gina soyayya da ƙiyayya da aure da ibada. Wani ma zuwa ya ɗauko azumi 60, mai zo yana akara makalla, ya zan yi? Wallahi ca ne in an ci kulab kaza zan yi azumi 60, kuma an ci su. To yanzu ya za a ce sai ka yi 60 din, ba kai ka jawo kanka ba. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Duk rashin aikin yi ne da rashin lokaci. Ba kasuwanci ake ba, ba karatun addini ake ba, na zamanin ake ba. Duk sai mutum ya zo ya yi ta game, kuma a zo English ya faɗi, ya yi ta game, a zo maths ya faɗi, ya yi ta game, a zo social studies ma ya faɗi. Yanzu Hausan ma da ake ɗan ci da Islamic studies ɗin da Hausa, ita ma yanzu faɗuwa ake. Tunda yanzu yaran mu su iya Hausan ba. Kyankyaso in ka nuna yaro a jikin garu ya manta sunan, sai ce, "I think it's ant" ko menene, ya rasa sunansa. Saboda turancin da ake sa yara a nursery, ba sa koyan Hausa wajen iyayensu. A nursery school suka girma, saboda haka wacce ce cin ya kuce take koya musu turanci, saboda Hausa ta lalace. Sai su zo yan kwari-kwari na gida ba san sunansu. To Hausa ma yanzu faɗuwa ake, Islamic studies din ma faɗuwa ake, balle kuma chemistry da biology da physics da maths da English, wanda su ne ma kwanduwan course na science. To su ma faɗuwa ake, saboda duk an lalata rayuwar da kalle-kalle da game da sauransu. To kaga game din bai ƙara maka ilimi ba,